آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 15 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau tsokacinmu dai har yanzu irin na jiya ne da shekaran jiya. Wato ci gaba ne akan bayanin adawan shaiɗan da ake yi da ɗan adam. Tunda abun na da faɗi, na san bai iya warwarwa akan mimbari. Labudda abun da ake buƙata tunani dai koma kai, a bincika, a kakkaranta, ga littattafai nan la tu'addu wa la tuhsa. A littafi uku nan mutum zai iya tsintan inda zai nufa. Ighathatul Lahfan, da wancan Talbisu Iblis, da wannan Muktasar Minhaji Sunna, musamman dai ɗalibai ƙanana ƙananan littattafan nan, mutum zai san eh lallai shaiɗan yana aika-aika. Kuma in aka sake ta nan duk abin da ake ginawa shine yake fasa shi. A taƙaice ɗan na yau, lallai godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kan kullum tutur muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman ya yi mana gafaran zunubanmu, muna nema Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu ɗungurungun, daga kuma sharrin sakamakon wasu daga cikin mugayen ayyukanmu. Don in an saka mana ayyukanmu da muke aikatawa, duniya tuni da an rushe ta. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar shi ne fa shiryayye. Wanda Allah ya ƙyale shi shikenan, ba shi da wani mai shiryatarwa a gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi kaɗai Allah yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa gaba ɗaya da manzanni duka. Warda Allahumma an ashabihi ajma'in. Ya Allah, ka yarda da sahabban manzon Allah gaba ɗayansu, ka ƙara musu yarda, da waɗanda suka biyo bayansu da karatu da karantarwa, suka tsaya suka san iliminsu, suka ɗauko shi zuwa ga waɗanda suka biyo su da wanda suka biyo su dai har zuwa alƙiyama. Bayan haka, ‘yan uwa, a gurguje, Ubangiji tabaraka wa ta'ala na cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ma'abota imani, ku ji tsoron Allah, ku yi muwafaƙa da umarnin Allah, ku saɓa wa duk abin da Allah baya so, kuma ku bashi. Wal tanzur nafsun, rai ta duba menene ta gabatar don gobenta. Yau in kana nan, gobe baka nan. Sigan nan ce ma za ƙaddamta li dinillahi. Ka kwana, ka tashi, ka yi tafiya, ka dawo a kullum, wai wanne abu ne ka gabatar don gobenka a addininka? Mu ji tsoron Allah. Inna Allah khabiru. Allah fa na da cikakken sanin abubuwan duk da muke aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha yattaqu rabbakum. Mutane, mu ji tsoron Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala, wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, Adam, wa khalaqa minha zawjaha, ya halitto.
Matarsa, matar wannan rai daga cikin jikin Adamu. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya tado da mata da maza da dama. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Yan uwa a musulunci, wala tazalu hadisu, har yanzu dai maganan mu bata gushe ba, tana da alaka adawa da shaidan da makirce-makircen shaidan ɗin nan da hanyoyi da yake bi na ɓatar da mutane. Fa idza sabaqa ma yakshifu adawatahu, in huduban mu ta gabata ta yi maganan abun da ya buɗa mana adawar shaidan ɗin nan da matakai matakai na ƙiyayyen shaidan ɗin nan, to yau maganan mu ta yau kayan aikin shaidan, wasa'ili, abubuwan da yake amfani da su ganin ya halaka banu adama, ko da yake ba za a iya faɗinsu duka ba, sai dai a ce daga ciki. Wa tara'iqihi, da hanyoyin da yake bi. A ƙarshe inda dama mu samu madakhilihi alalai, hanyoyin da yake bi yake shiga. Zai yi wannan mun tsince shi a can huɗubar ta gaba. Amma dai farko abinda za mu sa a gaba, hanyoyin da yake bi yadda yake halaka banu adama. Al'umman manzon Allah, idza kana sharru wal batil, in dai sharri da ta'asa na da muni a idon mutane, a idon rayuka masu mutunci, fi suratihi tabi'iyya, fa min wasa'il shaitan, to daga cikin hanyoyin shaitan wajen halakar da ɗan adam gasu. Hanya na farko, tazayyinul batil, ƙawata ƙarya. In ya so ka ce ƙawata saɓon Allah, ƙawata ɓarna, wa izharuhu, da bayyana ɓarnan nan bi sura hasana, sai ya ƙawata fasadi a matsayin wayewa, kuma jama'a su riƙe shi wayewa ne. Ulima zalika, wannan maganan an gano ta ne daga bakin shaidan ɗin. Haka ya ce a gaban Allah zai yi, zai ɓata, zai ƙawata abubuwa masu muni wanda Allah baya son su. To manzon Allah ma haka baya son su, amma in ya ƙawata su sai ya mayar da samari da 'yan mata a kansu. Yace la uzayyinanna lahum fil ardi, sai na ƙawata musu a duniya. Duk wani ɓarna zan ƙawata shi. Ku duba yadda aka mayar da zina kayan wayewa, an yi manya-manyan gidajen zina masu tsada. Sai ya ƙawata luwaɗi, sai ya ƙawata sata, sai ya ƙawata ƙarya. Ice wala ugwiyannahum ajma'i, ta wannan hanyar sai na halaka su gaba ɗaya, illa man rahimahumullah wa qalilun ma. Wa yasifu Ibn al-Qayyim rahimahullah al-makidata lish-shaytan. Ibn al-Qayyim na siffata mana makircin shaitan ɗin nan, yana cewa wa min kaidihi, al'umman manzon Allah, daga makircin talukin nan, yasharul aqala, yakan juyar da hankali. Wato shine tushen gazul fikiri. Ga tunaninka wankakke inda zaka, sai ya juyar da shi. A ƙarshe hanyar da kake kai sai ka daina ganin kyanta, ka ɗauki hanyar banza. Kuma sai dai roƙon Allah, sai dai tsayawa aiki tukuru. Ce zan juyar da ainihin yasharul aqala da'iman hatta yakidahu.
Ya bi shi sannu sannu har yaudare shi. Ai shine a wancan huɗuban ba ku manta ba tsakaninsa da Annabi Yahaya. Yake can mutumin da ifi damunsu sukan bi shi, su bi shi, su kama shi, su halaka shi. Sai ya koma ya nemi Allah tsare, sai ya kama tuba yana kuka, sai ya koma gidan jiya, sai Allah ya gafarta masa. Yace ya Yahaya, wannan suna ba mu wahala. To kuma wannan magana ita ce kamata kan mu manta da ita, mu yawaita tuba. In ka tafi ka tafi ka aikata mummunan aiki, ka taimaki kanka ka ga munin aikin. Ka zauna ka nemi Allah gafara. Ka nunka ɗa'a gare shi. Wannan abin da kai ka ɓata wa shaiɗan. Zai samu hankali fa zai samu ya juyar da shi. Wala yaslumu min sihirihi. Ba fa mahaluki ko wata mahalukiya da za ta tsira daga wannan sihiri na shaiɗan illa man sha Allah. Allah ka sa mu cikin wanda ka zaɓa. Fa yuzayyinu lahu al-fi'la alladhi yadurruhu. Zai bi shi ya ƙawata masa aikin da zai cutar da shi duniyarsa da lahira. Yadurruhu hatta yukhayyala ilaihi, har ya saƙa aikin nan ya mayar da shi annahu min anfa'il ashiya. Ya dinga bin wannan aiki. Wa yunfiru min al-fi'li, yakan sanya mutane kyaman aiki alladhi huwa anfa'ul ashiya, wanda yafi komai amfani a duniya, ya dinga jan shi baya baya hatta yukhayyala lahu annahu yadurruhu. Yau ka duba ɗan ƙaramin misali za a ce, ko kuma misalin da muke cikinsa, zuwa masallaci da wuri. Ka duba yadda ya dinga bin mutane, ya dinga bin mutane, kai ka ce in sun je ɗakin Allah sun zauna cutuwa suka yi. Mutane ana zaune za a dinga ina ne ake sallah da wuri, ina ne inda ba za a daɗe ba, ko Hausan yara, ina ne inda ake yi sha sha, can za a je, can ake so, in can ake yin kaza. Wanda in an je an yi sallar nan an gama hira za a je a same suna, har wanda ba sa yin dauri sai sun same suna hira. Shin sun cutu ne ko sun amfanu? Sun cutu. Ka zo 11, ka zo 12, ka yi salati, ka yi salati, ka yi nafila, ka yi nafila, ka karanta ƙur'ani, ka karanta ƙur'ani, ko ka zauna shiru, mala'iku sun nema ma gafara, sun nema ma gafara. Tun 12 mala'iku ke tsaye a kanka har zuwa ƙarfe 2 suna nema ma gafara. An haɗa an rubuta maka a littafinka. Wancan ya zo minti 15 ya tafi. Ina jin ai ba a daidai, ba a taɓa yin daidai. To kuma ya aka yi wannan ake karantawa a littafai, wancan ba a karantar da shi a littafai? Wannan shi muka tadda iyayenmu a kai. Daidai suka yi, muna iya kafa hujja da su. Inda suka yi kuskure ne ba ma kafa hujja da su, sai mu roƙi Allah ya gafarta musu. Amma mun bashi mun kama wancan. Wannan ya zama abun kyama, abun gudu, abun koma baya da wancan kuma ya zama abun so. Wasu wannan abu daga shaiɗan ne. Ba ma gajiya gidan buki in an je. In za a yi awa nawa a gidan buki, mutum na zaune tarmaza zai wasai, ana ta magana ana dariya. To wannan ba shi kaɗai ne ba, ka ɗauko misalai da dama. Duk wani abun tsiya za ka ga shaiɗan ya ƙawata shi, ya zamanantar da shi, ya soyar da shi a zukatan matasa maza da mata. Duk wani abu na alheri za ga ya munana shi, ya nesatar da shi daga jama'a, ya ƙauyantar da shi ƙarfi da yaji, ya jefar da shi gefe guda. Fala ilaha illallah. Kam fatana bi hada sihir. Nawa shaiɗan ya halaka da wannan sihirin min Wa kam hala bainal insani bainahu wa hala bihi bainal qalbi wa bainal Islami wal imani wal ihsan. Da dama shaiɗan ta wannan hanya ya shiga tsakanin mutum da imani da musulunci da ihsani. Imani ya yi ƙasa, musulunci kafin nan ya yi ƙasa, ballanta ne kuma ihsani. Wa kam jalal batila, sau da dama ya bayyana ƙarya, ya bayyana saƙon Allah, wa abrazahu, ya fito da shi fi suratin mustahsanati. Wannan ba sai an baka misali ba. Wa shanna alhaqa, ya muzanta gaskiya. Wa akhrajahu, ya fitar da gaskiya fi suratin mustajina, a sura mai muni. Wannan zaka samu nunkin haka a Igasatul Lafar. Wannan shine na ɗaya a taƙaice abin da zama da kayan da yake amfani da shi wajen halaka jama'a: ƙawata ƙarya, ɓata gaskiya. Shine a dunkule. Na biyu, athani wayan dariju ta hada, zai shiga ƙarƙashin wannan wasilatul ukhra lishaitan. Akwai wata hanyar daban ta shaitan fi idlalil insani, ala wa hiya tasmiyatul ma'asi bi ghairi ismiha, kiran saƙo ba da sunanta ba, a kira saƙo ba da sunansa saƙo ba. Kaga sai a ɗauki a kira maka cin amana, sai a ce masa kasuwanci ne. A misali aka ce mutum ga kaya, je ka sayo kayan nan, nawa nawa ne? A ce maka 1000 ne, ana neman guda 100. Kana zuwa kasuwa sai ka tadda shi kila ma 500 500. Shi kenan sai ka saya 500 500, a rubuta maka 1000. Ko kuma a ce je ka sayo kaya iri kaza, ka je ka tadda shi 1000. Sai to kaga Alhaji, zan saya da yawa wajen guda 100, saboda haka nan ka ƙara min 300 uku kuma 500 500, rubuta min 1,500, amma ni abin da zan baka 1000. Kaga 500 biyar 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 sau 100, 50,000. Sai za su aljihunsa. Me kai? Kaga cin amana ne. Sai ce kasuwanci ne. In ya daina ma hankali sai ce a'a, sai ce a'a, wannan ba haram ba ne ba, ba cin amana ne ba. Sai ya kira abin da wani suna, business muka yi, business ne. A in an mai da shi turanci ya zama halal.
Assalamu alaikum.
Ana iya turancin a mayar da turancin larabci, shi kenan ya zama halal. Sai a canza masa suna. Wannan ce kasuwanci muka yi, zan zo kanka na ganka. Kaga an canza masa suna. Abin da nake so a gane, a canza wa haram suna a mai shi halal. Faɗi maganarka.
Malam, kaman abu ne haka, kaman abubuwa ne haka, mai abu sai ya ce wannan abun na baka shi, a siyar da shi, amma kuɗin a san menene za a yi da su mai mahimmanci a inda ake wani ɗan gyare-gyare.
Eh.
To sai aka ce to shi abun nan injiniyan gurin wanda aka ba aikin gurin sai ce a'a, sai dai shi a bashi abun ya siyar ta ɓangaren shi. Shi dai mai gida ce ga abu a hannunka kai dai wane. Sai aka je wajen siyarwa haka, inda su injiniyan aka ba su abu.
Na'am. Ko fa ji shi da kyau don ban ji ba za ku maimaita min.
Ina ji, ina ji.
Na ci gaba abu.
Yauwa, in aka ba shi abun, su abun da za su yi ba za su yi abun da ya kamata shi mai abu da ya ce a yi mishi ba. To sai kai kuma ni kuma sai na ce to abun da za a shi mai siyan kenan. Sai na ce mishi to ya rage kaza wanda za a ba su injiniyan, sauran kaza kuma za a yi amfani da shi a maimakon abun da mai guri ya ce a mishi. Kuma an yi abun da ya kamata.
To shi kenan ko? Na'am.
Wai shi mai saya, shi mai kaya Maimakon ya bar ma injiniya ya sayar da kayan, sai ya ce tunda injiniya yana da interest, to ku bar ma injiniya akan kaza, saboda injiniya ya ɗebi kaza, sai wanda yake kuɗin kuma ya ɗauka a ba musulunci, shi wannan ya yake.
Ok, injiniya ya an kayan ne, injiniya na da sha'awan kaya.
Eh.
Sai a ce masa,
Sai ya ce ma injiniyan wanda ya zo siyan, ka bar ma injiniya akan kaza, ka saya a hannun injiniya akan kaza. Amma kaza ake sai da shi, amma kai ka siya akan kaza saboda injiniya ya samu wani.
Shi mai kayan ne.
Eh, shi mai kayan.
Ya ce saboda injiniya ya samu wani abu.
Ya samu wani abu. Eh.
Eh to, kayan shi ne. In ma ya ga dama yana iya bar masa.
Mm. Mm.
In dai kayan shi ne, ce masa to yanzu wannan abu mun sai yanzu 20,000 20,000 yake.
Mm.
To amma yanzu kai injiniya ba da 15,000.
Mm.
Ko?
Yeah.
Haka ne ko?
Eh.
Ka je ka sayar alabashi 20,000, daga nan zuwa sama duk abin da ka samu babu komai.
Na.
Wannan kayan shi ne. In ya tanda injiniya sai da shi 100,000 ɗari ma, wannan kaga ya riga ya bashi.
Shi wakili ne ma.
Eh?
Wakili ne ma shi aka.
Akramakallah.
Akwai wanda ya ba da kayan.
Wakili.
Abin da ya ce
Wakili, to bari mu ji ruwa.
abin da yake nufi wannan bawan Allah, mutum ne bawan Allah ya ba da abu yake so a sa a harkar musulunci. To da ƙarshe shi ne sai
Yawwa, ya ba da wannan abu a sashi a harkar musulunci.
yawwa, to da ƙarshe sai aka ba injiniya shi zai je ya saida a sarrafa.
Yes. Waye ba wa injiniyan?
Shi wancan mai kayan, yawwa.
Mai kayan ne?
To shi kuma injiniya idan ya je saidawa akwai abin da zai faru, sai wannan sai ce to abin da za a kawo kayan. Bara a saida shi injiniya tunda wani abu yake nema a cire wannan abin sai a bashi.
Waye ce a kawo shi?
Shi waɗanda aka haɗa shi da wanda ya ba da filin, eh, masu aikin kenan.
Masu aikin kenan.
Idan an saida shi tunda injiniya wani abu yake nema sai a cire mai wani abu a bashi. Sannan waɗancan abin da ya ragu na kuɗin sai a je a yi wannan aikin da mutumin nan ya umarta a je a yi. Shin ya halatta?
Masu kayan kenan wanda aka ba, kamar misalin ka ɗauka an ba masallaci wannan abu. Ko sai aka ce to yanzu injiniya, ba ni misalin ɗin da haka.
Eh, injiniya yana buƙatar shi ya je ya saida domin ya samu wani abu.
Don ya samu wani abu. Da aka ba da shi a masallaci aka ce to shi kenan tun da injiniya yana son wani abu ne.
Yau. Eh.
So 'yan masallaci suka ce bari su tara su ba injiniya kaza.
A'a, bari a saida kayan, in aka saida tunda injiniya kwaɗayin wani abu yake a cire a ɗan bashi.
A sayar to, to su waye suka saya?
Yauwa, eh. Eh, wasu ne suka je suka siya daban.
Eh, wasu ne suka saya daban.
Eh, wasu ne suka siya daban.
Sai kuma maimakon su saya sai suka ce a bashi wani abu.
Eh, tunda ko da an bashi ɗin shi ma
Su karɓi to.
Aka ba sai kawai na ce a raba kuɗin biyu kawai.
zai, eh.
A raba kuɗin biyu aka ba.
Kai zo kusa.
Shi mai kayan.
A'a, zo kusa, zo kusa, ga za ka samu wuri a nan. Dama zo kusa, zo kusa, ga wuri nan sun baka.
Zo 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 zo.
Na yi maganar ka.
Salamu alaikum. Malam, gyara ne ake yi a guri. Sai mai gurin ya ce duk wasu abubuwan da za a yi gyaran a kwashe su a je a siyar, amma kuɗin a yi abu mai mahimmanci da shi.
Ai mai mahimmanci. Mai mahimmanci abun kamar me?
Yauwa, yau a cikin gurin da ake gyaran, kamar kaga za a iya siyan kayan wani abu haka.
Eh, ayi abu. In aka ɗauki kayan nan ai abu mai mahimmanci ya kamata ya fito fili a wannan mai mahimmanci.
Yauwa, kamar a sai kamar kaga kamar su katako, yashi, bulo, dama gini ne za a yi.
Me za a yi da shi? Ha?
Guri ne inda ake aiki haka. To kamar ƙarafuna haka sai ya ce
Shi ai kamfaninsa ne mu ɗauka. Ya yi ce wannan abun ɗin za a sayar kenta dai ka ce ko dai aka yi makaranta kaza.
yauwa,
Ko?
yauwa, eh.
Aka yi makaranta kaza wannan kayan an sayar. To amma yanzu injiniya je
Yauwa, to da aka je wajen siyarwa.
haka ne yadda ka tafi ɗin akan haka za ba da amsa.
Ok, to akan inda aka je siyarwa ɗin sai na ce to da yake da shi da injiniyan da abokan shi haka duk suna son dai kuɗin dai za su yi wani abu da shi haka. Sai na ce to yanda za a yi, a raba kuɗin biyu, a ba su waɗancan ɗin alabashi su abin da suka ga daman su yi da shi su je su yi da shi. Na san dai ga yanda aka ba su. Sauran kuma za a sa su a abin da shi mai guri ya ce wane.
Yake za a je a yi makaranta misali.
Yauwa, to da ya ce wane sauran ga abin da za a yi da su. Ni kuma sauran sai na ce to abubuwan da ya ce a yi da su shi za a yi da su. Sai na ba su waɗancan, sai na nuna musu da kaman a rabin kuɗin da aka ba su a haka kawai aka sai abu. Su kuma sauran sai nema mu abu abin da ya ce a yi mishi da shi.
A abin da ke so a yi gaskiya an yi zalunci.
Yauwa, to maganan gaskiya kenan.
Wannan ba a yi don abin da ya kamata a yi tun da an ce a sayar ne.
Mm. Mm.
Ya to inji shi ma karan kansa shi mutumin ɗin ya kamata cewar sai su yi da injiniya. Yanzu injiniya nawa ka sara?
Ya karɓi kuɗin don ya tabbatar da abin da shi yana so ne ya kyautata wa injiniya, ya kyautata wa can.
Mm.
Shi mai kuɗi abin da ke so kenan irin wannan dabara.
A'a, ni ne ya ba ai ya ce a je a siyar.
A'a, yanzu ka cire kanka, ai ba a so a yi magana kan mutum.
Yauwa, to shi kenan malam.
Yau ba a son a yi magana akan mutum.
Yauwa to.
A ce wani mutum ne can.
Mm.
Saboda haka nan yana son ya kyautata wa injiniya, yana son ya kyautata wa wata makaranta. Don haka injiniya ga kaya, amma in ka sayar ka ɗebi wani abu, abunda ka sayar, abunda ka samu a kai, ai kyanta ma an a tantance mu an ba shi farashin ga yadda zai saya, yadda zai saya injiniya. Kaga nan ne aka wa tukar hanci. Wannan abu an masa farashi kaza kaza, amma kai injiniya kai aka ba farashinsa akan kaza. Ko da baka ba kuɗi ba, an baka farashi akan ka sayar da shi yadda ya samu, amma adadin farashin abun da aka da wannan abu to a zuba shi a makaranta kaza. Don ya kamata tun farko an yi tukar hanci. Kai injiniya mun baka wannan abu akan kaza kaza, mun san za ka samu riba. To saboda haka nan sai ka kirgo a ƙirga kuɗi kaza kenan aka ɗauka aka ba makaranta kaza. Wannan an yi haka an yi daidai. Amma a bar abu a duhunce sannan a koma ƙarshe a raba guda biyu sannan a ce a ba da kaza. Ai kaga an zalunci can wurin ɗin. Sai dai mun san akwai mutanen da suke ta tunanin su yi amfani da irin wannan a sunan sun ba musulunci, alhali wani kawai suka ba. Wannan an yi zalunci a ciki kuma bai yi daidai ba yadda aka yi. Abin da yake daidai a wannan matsala, a ba wa injiniya nan farashi. Farashin wannan abu kila gashi nan in ma ka rikitai ne an masa kiyasin miliyan 3. Amma mun san tun da irin wannan kayan gwanjo da sauransu haka ya zagaya duba yake, tun da shi ya san kan kayan. Kwarai a miliyan 3 zai samu riba. Amma ka ɗauki miliyan 3 ka ba wa makaranta kaza a wannan miliyan 3. Kai kuma duk abin da ka samu an bar ma shi kenan, an san makaranta kaza an bata miliyan 3. Shi ne daidai.
Akramakallah. Dangance da ta biyu.
Shi ya gane Abdullahi, sai dai kai ka kawo naka.
A'a, wannan wani abu daban ne.
To faɗi.
So tari da yawa akwai abubuwan da ke faruwa. Mutum zai bai wa makaranta ko masallaci abu. To so tari da yawa waɗanda aka ba ko ma'aikatan in aka ba su za su je su sa nasu ne sai sun ɗan yi wani almundahana.
Eh.
Kai kana so ka hana waɗancan almundahanan ka sassaita wani abu, to za ka iya zuwa ka je ka saida wannan abun su waɗancan abun da suke ɗan nema ka ɗan cire musu wani abu.
A'a, na me za a ba su? Inda za ba Allah me na sai an ba su?
Domin ka hana su daga wancan abu.
Kai ka hana su kawai gaba ɗaya, kayan da aka ba kayan Allah kawai da ka shigar da shi wurin Allah. Eh, kawai wannan abu na Allah ne, ka fiskanci ba zai yi wace rijiya ta ba da ruwa guga ya ƙi ɗebowa. Kawai ka je ka wuce ka ɗauki abunka ka je ka sayar ka je ka shigar da shi inda za ka samu ladan abunka. Ba za a ce an nema wani taimako ba, wani na da kaza, wani na da kaza, an nema masallaci kaza, to yan waye suna da kaza, yan a'a. Saboda haka nan in an nema masallaci kaza to kuɗi na masallaci ne.
Mm.
In an nema wa makaranta kaza ce kuɗi na guri kaza ne, amma ba za a ɗebi daga wannan ba wani mahaluki ba. In haka ne su tashi su nemi nasu.
Mm.
Sai a ba su dama, ga wasu nan suna buƙata a taimaka musu, a je a taimaka musu a inda wurin da ake yin haka ɗin. To lallai haka ana shigowa harkar shaiɗan, shaiɗan ya sarƙa mutum sarƙa. Mu'amaloli sun riga sun ɓaci. A irin wannan mu'amalolin cuta ce akan cuta. To sannan kuma wannan abun ɗin sai a canza masa suna, ce an yi kasuwanci ko an yi mu'amala. To shi kenan wannan nukutan ma ta fassara kanta. To amma za mu ci gaba da janta a kira abun fasammu alhamra bi ummil afrahi. A ce giya mai ba da sha'a, ai annashuwa take sawa. Ko ta bakin wani ya ce masa ruwan bakaki da dai irin ruwan duk da za a kira shi. Ai kaga masu shan hayaƙi ma sukan ce bari su je su yi turaren shaɗan. Nan kuwa an tafi bayan gari ne a sha wiwi. Sai ce bari dai a sha a yi turaren a sha a abun nan ɗin a yi turaren iblis.
Akarmakalla, wasu kan kirawo cin hanci sai su ce mishi ihsan.
Na'am. Eh, haka yake. Cin hanci suka kira shi ihsani, kaga duk canza masa suna ne. Sannan kuma hujja su ai ba a tambaye ka ba. Musamman manyan mutane. In aka je misali irin kun je ziyaran aiki, ku duba kaza, ku duba kaza, kafin ku ƙarasa zuwa Shikenan an tanada muku wurin kwana da wurin menene, ku zagaya, ba wani abu za ku yi masa, kawai dai ku ga wannan abu saboda za ku rubuta rahoto mai kyau. Daga nan wannan a bashi ambulon, wancan ambulon, wancan ambulon, ko da yake ana cewa yanzu ba ambulon ne ba, kwali ne. Ko me ka kira shi ran nan Malam Bakar, Ghana menene?
Gane mu.
Must go. Sai ce to sai ka gani wannan leda ake cikawa, wannan ba za ma gani ba, sai dai a biyo ka mota a buɗe baya a zuba a ciki. Ga ba za a ce ma ga wannan ba. A to ranka da dai Allah ya kiyaye, mun gode fa abubuwan da aka yi, da kuma dai Allah dai ya saka da alheri. Ko kallon ta ma ba ka kallon wurin, bai kallon wurin, amma tana ciki a wurga a ciki. A ce ihsan, ka ce a me wannan ban buƙata, sai a ihsani ne ai, wa ka tambaye mu ne.
An wuce nan. An wuce nan sai dai a tura mutum sai dai ya ji alert.
Alat ko? A ana kamawa ko ba kamawa?
Ana kamawa, ana kamawa.
Bai yawa ana kama alat. In alat yayi yawa kawai aka miliyan 5 ta shigo aljihun ma'aikaci.
Sosai kuwa.
Kana ma'aikaci miliyan 5 ta shigo, ce mai ƙasar.
Ai ba su yarda. Ba sa yarda.
Ba a haka. Wannan a hannu da hannu ake yi. Ta inda shi bai ba gani ba, in mai karɓar ne dama ya kalli wani wuri. In an ji ce mun baka ne, sai na ka bani. Ai lokacin da ka ce an ce an baka ga ce na hoto an ɗauka. Ba hujja a ciki. Kaga ihsani sunan shi ko? Wannan ihsani kyautatawa, in an yi magana ce baka tambaye mu ba ai ba. Shine ayan. Shine hadisi. Da dai tambaya kai da ya zama cin hanci. Amma tun da baka tambaya ba, ba cin hanci ne ba, kyautatawa ne, mu'amala ce. Cin hanci ne.
Assalamu alaikum. Wato malam, bayanin Malik bin Dinar wajen can ƙarshen karatun da aka yi na yanzu.
Eh.
Da yake cewa ba shaiɗanin da ya fi illa kan shaiɗanin mutum. Ga eh ga ɗalibai, eh, dinar ba, eh.
Eh, su can gaba kenan. Eh, na maganan Malik ibn Dinar. Ba irin wanda ya fi.
Babu
Domin shedan mutum zaka iya tsira, shedan aljani in ka ce in kai isti'aza. To zaka iya rabuwa da shi, amma shedan mutum nan zai ja ka da tsiya sai ya fisge ka ƙasa. Kaga irin wa'incan ɗin in za a samu kaman mutum 10, tara suka karɓa, ɗaya bai karɓa ba. To kaga ɗayan nan yana cikin haɗari. Don in ya koma daga nan ana tarkonsa sai an maƙala masa mai gudun duniya, mai gudun duniya, nema ake wani abu ya ɓata a ofishin ka ce to ga gudun duniya, ga ƙarshen ƙaryar gudun duniya, ina kuɗi kaza. To kaga irin su kila zai zanto in baka karɓa ba ka shiga haɗari.
Allah gafarta. To mutum zai iya karɓa yayi wani aikin alkhairi da shi?
Sai dai dogara da Allah, tunda akwai irin su suna nan, kai dai ba za su yi kuɗi ba, kai dai za su yi rayuwa mai tsanani, kuma ita tafi sauƙi. Duk makirci da aka shirya maka in dai ka riƙe Allah ba zai ma ba abun da za a yi ma. A gama, ni ban ce muku komai ba, amma ni ba na so. Akwai su suna nan yanzu ai da dama, sai dai ba yawa. Abun bakin ciki ƙarshen ta ce maka wa'yancan ana samu, mu ba a samu da yawa, haka za ka je ana ba da labari. Ku bar magana mu wuce haka. Menene Ummul Afrahi kama qala Ibn Qayyim, wala yazalu shaytan. Shaytan ɗin nan ba zai gushe ba fa, yana nan yuhi ila awliyaihi. Yana tura saƙonni zuwa ga ma'aikatansa masoyansa, tasmiyatal umuril muharrama, kiran abubuwa na haram bi gairi musammayatiha. Kaga fasammun riba bil fa'ida. Yau riban banki da ake da sai ce ai fa'ida ne, kasuwanci akai da kuɗinka. Mudaraba ce, malam ba haka mudaraba take ba. An taɓa mudaraba baka faɗuwa? Dole kawai an baka bashi dole ka kawo, kawai ga kuɗi kaza za ka kawo. Ai mudaraba in aka ce ga kuɗi kai kasuwanci, idan aka faɗi mai kuɗi ya yi asara, kai kuma ka yi wahala baka samu komai ba. Amma banki ba haka take ba, ba mudaraba ba ne ba. Riba ce ba ta. Ko kuma su kira shi da wani larabci a ce al-istithmar. Ma'anan shi to don an kira shi da larabci sai ya zama halal. Haɓaka kuɗin aka yi. Wannan kuɗi ana iya haɓaka su da zina, ana iya haɓaka su da sarrafa giya, ana iya haɓaka su da duk abin da ka sani na tsiya, ana iya ɗiban kuɗin a kai kamfanin da ake luwaɗi don nan ake samun riba, ana ɗiban kuɗin nan a bawa gidan giya su yi kasuwanci a kawo maka karɓa ka ce abun nan. Wannan riba ce bahata.
Sai a ce mata fa'idodin banki. Wa yusamma tabarrujal fadiha. Haka sukan kira tabarruji. Ma'ana rashin kawaicin mata, bayyana fiska da hannu da ƙafa, mata su fito tsirara, su caɓa ado, su sa turare su fito wurin aiki ko kasuwanni ko ofisoshi, kai ko makaranta, kowace irin makaranta ta boko ko ta islamiyya, ta yi kwalliya ta sa turare ta tafi, tabarruji ne alfadiya. Sai ce masa hurriyatul mar'a, yancin ya mace, human rights, tana da yanci ita ma ta yi shigar da ta ga dama, yanci ta ya ba ta haka. Kaga yanci me ya haɗa yanci da shin kenan da za ka in mutum fasaha ba za ta zo masa ce, oh, ashe yancin da ake magana yancin a bar addini ne? Kana da yanci ka ƙibin Allah, kana da yanci ka ƙibin manzon Allah. Ka yi alkawari ko an maka alkawari. Wanda ya gado musulunci alkawalin aka yi masa cewar na farko za ka shiga musulunci, bayan kalmar la'ila za a ce sharaɗi Annabi Muhammadu, ashhadu anna Muhammadu rasulullah, ainihin za ka gaskata duk abin da ya faɗi. Ya ce eh, zan iya. To za ka bar duk abin da ya hana? Eh, zan bari. Ka rubuta ma. A to yanzu za fa ka dinga yin duk abin da ya ce. Eh, zan iya. Uku kenan ku. To fa za ka rayu ba za ka gudanar da dukkan komai ba, ƙarami ko babba, sai yadda ya tsara. Ce ƙwarai na yarda haka. To in ka yarda da hudun nan, sa hannu, an karɓe ka a musulunci, an maka rijista, yanzu sai ka ci gaba da ibada. To sai aka ce a yanzu kana da yanci, wannan kana da yancin barin Annabi Muhammadu. Tunda Annabi Muhammadu ga uniform ɗin da zuwa mata. Kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Wannan shine uniform ɗinsu. Ba maganan wata ta ce yanzu na musulunta, a ko yanzu kika musulunta, ai dama sharaɗin bin annabi wannan. Ko da zai maka izgilanci, to yanzu kana nufin ko tafiya ma yadda na ce ƙwarai ko tafiya yanzu. To ya zan yi ce fara harba dama. In ka je kan takalmin ka sa dama kafin hagu. An ka tashi cirewa ga yadda za ka cire. In za ka ci abinci shi ma akwai magana, akwai doka, ci da dama. To kana nufin to zan je kashi fa, ta in ka je kashi ma haka, in ka je kan bayi za ka tsaya sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sannan ka duba kafarka da wacce za ka shiga dama, a nan an canza, da hagu za ka shiga. In ka gama ba haya, ka gama dukkan komai da komai, to yanzu za ka zo waje. Ka bi zikirin ka gama alhamdulillahi kaza, to yanzu da wacce kafa za ka shiga? Da kafa kaza. In za ka yi bacci ga yadda a yanzu rayuwarka gaba ɗaya sai dai inda kai kuskure. In kai kuskure shine kake ta neman Allah ya gafarta maka don abun da yawa sai a hankali a hankali. Mu ma yanzu da kyau, amma ba a ce kai sabon musulmi ika zaka ce a ni yanzu na musulunta ba zan iya ba. Gaba ɗaya idan ba za ka iya ba to kaka shiga mana musulunci, je ka abunka. Shi annabi ce kan mu karɓi mutum sai ya yarda da wannan guda huɗu sannan za mu karɓe shi a musulunci. Za ka gaskata duk abin da ya faɗi? Eh. Za ka bar abin da ya hana? Eh. Za ka aikata abin da ya umarni? Eh. To fa ba za ka gudanar da komai ba sai yadda ya tsara ce eh, duk zan iya. Ce to shi kenan yanzu. Mu da muke musulmai, ƴaƴan musulmai, haka muka gado, iyayenmu ne suka mana wannan alƙawari. To sannan kuma zamani ya zo ya ce kana da ƴanci? Malama baki da ƴanci.
Karmakalla.
Ba wani mai ƴanci a cikinmu, kowanne bawan Allah ne, sunan shugabanmu Abdullahi wa rasuluhu. Shine babban matsayinsa, shi bawa ne, bai da yanci. Gane Muhammadu bai da yanci, shine shugaban bayi. Mu mabiya ne. Waye mai magana?
Kalmar nan, malam, ta yaɗu cikin musulmai ta maganar 'yancin nan.
Eh, ai shine aka ɗauko ta aka gitto ta.
Yadda da kalmar ne ko kuwa akwai faɗa ta lalura an faɗa mutum?
A'a, kalma asali mai kyau ce, amma ga in an ce yanci, a ina muka san yanci? Bawa da aka sayo shi ana bautar da shi, yau an biya wani ya koma bawan Allah. An maidawa da Allah kayan shi. Amma yanzu bawa ne a wurin Allah, amma ba bawa ne na wani ba. Duk nan mu masu yanci ne, ba bayi ne ba. Amma a fito a ce yanzu muna da yanci, wanne yanci ba mu da shi, bayi ne na Allah mu.
Mm.
Dole ne a gyara. Dama ai masharanta suna zaɓe da kalmomi uku suka dafa duniya:
Mm.
yanci, yan uwantaka, me ɗin? Eh? Musawati. Daidaituwa. Da wannan ne murhun suka ɗora duniyar musulunci a kai, suka dafa ta, yanzu tana da ɓalɓala. Dubar magana za ta yi tsawo. To amma dai Allah ya sa yadda aka kwance ta ɗin nan, yadda kuke fahimtar ta, to kun san yanzu sai dai a ci gaba. Yasa muka ce ai maganan shaidan ɗin nan, inda za mu shekara muna yi, to ina ganin sai dai mu faɗi ƙa'idoji mabadi'u kawai. Aiki ne ja tsakaninmu da shaidan. Kuma za ku ga abin ya kama da haka. Ku tuna fa wanda suka yaƙi da shi Annabi Adamu ne da Hauwa. Tun daga ce ya fara cutar su, kuma shi bai mutu ba. Annabi Adamu ya mutu. Hauwa ta mutu, amma shi na nan. Ya roƙa saboda mugunta, ice shi yana so ka a karɓi ransa sai a ƙarshe. Na'am, da
Wai mutane suna cewa ko a cikin musulmai ne ma sai su ce mutum ba zai iya rayuwa wai yayi yanda annabi ya wai yanda abin da annabi ya ce dole sai yayi. Wai za a bashi misali, wai je mutum ya je sati yana sallah. Wai a sallan nan da ya cikin satin nan, wai ya ga sallah ɗaya da bai kawo na.
Sati?